SJ on the beat.
Barka da wannan lokaci, Nana Firdausi. Da fatar wannan saƙon nawa ya same ki cikin daddaɗan yanayin da za ki iya fahimtar siyaƙinsa. Ya ɗauke ni tsawon lokacin da ni kaina ba zan iya kiyaye adadinsa ba. Dogon zango ne mai nisan shekarun da zuciyata ta kasance cikin aikin kiwata soyayyar da tsabar kwarjinin ke hana baki ya furta ta. Nana, na daɗe da ɗaukar dakon soyayyarki a zuciyata. Sai dai kuma har yanzu hanyar da na ɗauka ta kasa sada ni da gurin da zan iya sauke dakon. Haƙiƙa babu wata dama da ban samu ba da ya kamata a ce na yi amfani da ita gurin sanar da ke soyayyata a gare ki. Amma sam zuciyata ta kasa ba wa ƙafafuwana ƙwarin gwiwar tsayuwa a gabanki baki ya furta miki. A haka yunƙurin furta miki soyayyata ya ta ƙarewa a rashin nasara. Ba wai furta miki soyayyar ne na fi jiwa tsoro ba. Face dai amsar da zan samu daga gare ki, wacce zuciyata ta fi karkata a rashin samun nasara. A yanzu ma na turo miki wannan ne bisa samun labarin cewa za ki aure ne. Dalili kenan da yasa na ƙarfafa zuciyata sanar da ke soyayyata, duk da cewa na san lokaci ya ƙure a gare ni. Kasancewar a yanzu duk wani sare nawa ya ƙare, amma hakan bai hana ni yin farin ciki da zuwan ranar da zan sanar da ke sirrin zuciyata ba. Nana, wallahi ina matuƙar son ki. Ina matuƙar ƙaunar ki. Ina burin ƙarasa rayuwata tare da ke, ba dan ƙaddara ta riga fata ba. A wannan ƙurarren lokaci na san ko murmushinki ban kai na samu ba, balantana soyayyarki. Sai dai hakan ni cikar buri ne a gare ni, domin na sauke nauyin da zuciyata ta ɗora min a kan soyayyarki. Nana, ki taimaka ko sau ɗaya ne a rayuwarki, ki bani damar haɗuwa da ke. Haɗuwar da ko da ba za ta wuce mintuna 5 ba. Ki taimaka Nana, ki yi min wannan alfarmar. Wallahi minti 1 idan na samu a gare ki ya fiye min sa'o'i 24 waɗanda ba ke kika bani ba. Nana, ina son ki. Ina ƙaunar ki, Nana. Kuma ko kaɗan ban turo miki wannan ba don na ɓata miki rai. Wallahi babu nufin hakan a zuciyata. Masoyinki, mai ƙaunarki, wanda baki taɓa samun mai mahaukacin son ki tamkarsa ba. Wato Abdulbasit. Abdulbasit nake cewa a gare ki, na gode da saurarawa da kika yi. Na matuƙar gode. Allah ya baki ikon bani damar da na nema daga gare ki. Thank you, bye.